Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana. Shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 82.
To ai shi sirrin sanaki ne. Cikin jin kunya da daɗi ta ce, "To don Allah Ummi, wai me ya shek wa Gimbiya Sa'adatu ne? Me yasa ba ta son shi? Me yasa su Baffa Nasiru ba sa son shi? Me yasa baya shiri da Mom Imran? Waye Gimbiya Samira, amarya Abba?" Dogon numfashi Ummi ta fesar tare da gyara zamanta, ta ɗan jingina bayanta da jikin kujera. Cikin sanyi ta ce, "Tambayoyin ai duka amsa su ɗaya ne." Da sauri ta ce, "To Ummi, gaya min, sai mu je tambaya ta biyu." Fuskantar Aisha ta yi da kyau, kana a hankali ta ce, "Kwanakin baya can mun yi makamanciyar wannan hirar. Babu wani abu da shaka wa kowa na masarautar Joda, domin wannan ƙiyayyar da suke nuna mashi ta samu asali ne tun yana yaro." Da sauri Aisha ta ce, "To tun yana yaro kuma haka kawai kenan suka tsane shi?" Kawai Ummi ta jujjuya mata tare da cewa, "A'a, ƙiyayyar da dalilin zaɓin tambari ne." Cike da kaɗuwa Aisha ta ce, "Menene zaɓin tambarin?" Cikin yin ƙasa da murya Ummi ta ce, "Bisa al'adar masarautar gargajiya na Hausa Fulani, dole har kwanan gobe suna da al'ada, kowace masarauta da al'adarta, sai dai mafiya yawan masarautar al'adar tambarin ɗaya ce. In kin ji an ce tambari, wani kayan kiɗa ne da babu shi a ko'ina sai gidan manyan masarautu. A bisa al'adar masarautar Joɗa, ba wai sarki ne ke da ke ko mutanen gari kan ce wane ne zai gaji masarauta ko wane ne zai yi mulkin ba. Duk ranar bikin sallah ana fito da kakaki da algaita mabusar masarautar da kuma tambari a ajiye a tsakiyar fada gaban sarki, kana duk 'ya'yan sarki da jikokinsa da makusantansa maza za su hallara a fada, inda kowa zai je gaban sarki ya gaishe sa. To muddin akwai nasibin gadar sarautar a jikin mutum, kana isa gaban sarki, kakaki da algaitar nan za su fara bisa busa kansu da kansu. In kuma kai ne zaka gaji mulki daga hannun shi wannan sarkin na wannan lokacin, to tambarin masarautar zai yi ta kaɗa kanshi da kanshi. Duk sadda ka isa kusa da shi, in ka wuce zai bari, in ka dawo zai ci gaba da yi. Wani al'ada ce tun ta zamanin jahiliya, kuma har yanzu wasu masarautun suna yi. To amma masarautar Joɗa tun akan Shek aka bar wannan al'adar tun yana da shekara 3 a duniya. Da aka je fada gaisuwar sallah, da ya zo gaban Lamiɗo sai tambarin ya yi ta kaɗa kanshi, kana kakaki da algaita su yi ta busa kansu. To fa wannan shine musabbabin ƙiyayyar da yake fuskantar har ya shafi mahaifiyar shi, yayan shi da ƙannen shi, saboda duk mutanen masarautar sun gani a gabansu abin ya faru. Dan tsagaitawa ta kana a hankali ta ce, "Kin ji amsar tambayoyinki duka." Da sauri Ummi ta kalli Aisha jin ta jefo mata tambayar. "Ummi, waye mamansu ya Shek? Ina mamansu ya Shek? Me ya same ta?" Jikin Ummi da sauri ta miƙe da cewa, "Hajiya Mama ce." Da sauri Aisha ta ce, "Ki yi haƙuri Ummi, ki gaya min gaskiya." Juya Ummi ta ta nufi falon su tare da cewa, "Je ki tambayi mijinki, shi ya fi cancanta ki tambaya ba ni ba." Tana faɗa haka ta wuce ɗakinta. Jiki a mace Aisha ta miƙe ta nufi ɗakinta cikin tsananin gaskata tunaninta na ba Hajiya Mama bace mahaifiyarsu ya Shek ba, to sai dai tunaninta, shin waye mahaifiyarsu? Kai tsaye bathroom ta shige, brush ta yi, sannan ta yi wanka da ruwan ɗumi sosai, kana ta yi alwala. Tana fitowa ta shafa mai tare da shafa jikinta da humranta mai ɗan karen sanyi da daɗin shaƙa. Wata tattausar rigar bacci wacce ita iyakar ta cinya ta saka tare da pant ɗinta da hularta. Rigar pink white color ce mai taushi. A hankali ta yi hamma tare da salati ba tare da ta kashe wutan ɗakin ba, ta juya ta hau gado. Kan gadonta ta kwanta, ta ba ƙofar shigowa ta sa hannunta za ta jawo blanket kenan ta ji muryar wayar ta na ringing. Da sauri ta sa hannu ta ɗauka, ganin Rafi'a ce haka yasa bata rufe jikin nata ba. Murmushi Rafi'a ta tare da cewa, "Ina son kiranki, ina jin tsoron kada oga yana kusa."
Ido ta limlimshe tare da cewa, "To baya kusa, mu yi hiran mu." Cikin shakuwar su Rafi'a ta ce, "A'a kai, ba wata fira za mu ba. Zan dai gaya miki cewa gwamnatin tarayya ta nemi malaman jami'o'i da su zauna, wataƙil za su sasanta mu koma makaranta." Cikin jin daɗi ta ce, "Kai, alhamdulillahi, Allah ya sa a sasanta, ni ma gobe zan kira Umaima in gaya mata." Cikin sauri Rafi'a ta ce, "Allah ya kai mu, ni sai da safe. Tashi ki tafi wurin mijinki." Da sauri ta ce, "Ke da Allah, baya nan, baya nan ne, tsaya mai hiran mu." Cikin wasa Rafi'a ta ce, "To da sauƙi, da to da sauƙi, tsoro nake kar in shiga lokacin sa ai." Dariya ta kana suka ci gaba da hira. Shi kuwa ya Shek ya kasa zaune ya kasa tsaye. Yanzu karo na biyu kenan ya shiga bathroom ya watsa ruwan sanyi, saboda a zaton shi ko har yanzu suna falo da Ummi, saboda ya leƙa ɗazu ya gansu, duk da bai jin me suke cewa. Yana watsa ruwan ya fito, jikinsa ya ɗan tsani, kana ya shafa oud cream da ke jikin saman dressing mirror. Wasu riga da wando masu taushi red color and white ya sa, wandon iya gwiwa ne, rigar kuma mai guntun hannu ne, sai dai tana da hular rigar. Sa hular yayi akan shi, kana ya feffesa turaren. A hankali ya kuma fitowa, ganin sun haɗa ido da Ummi, wacce lokacin ne ta miƙe za ta tafi. Da sauri ya ɗan wayance ya koma falo, yana jin kasala da sha'awa. Zama yayi kan kujera ya jingina da ita tare da limshe ido. Hancinsa na zuƙo masa ƙamshin ƙasa mai daɗi, kunnensa na jiyo sautin kukan tsuntsaye mai daɗi. Yanayin ya ƙara sakar masa da jiki. Kasala mai ƙarfi ta rufe shi. Wannan ya sa bai sake leƙawa ba har suka watse, har ya je wanka. Ido a limshe miƙe da sauri, ƙarfe 1 na dare daidai agogon wayar shi ta nuna mashi. Hannun shi na hagu ya sa ya damƙi kan Jabir ɗinsa da ke ta harbawa da miƙewa tsaye. "Hey," ya faɗa wani dogon sauti tare da komawa zaune yana taune lips ɗinsa. Ido ya zuba wa Jabir ɗin nasa da ta miƙe ta yi sama ba alamun sassauci. Don zuwa yanzu ya fara jin mararsa ta yi nauyi. Cikin tafiya da sassarfa ya fito falon, wani dogon ajiyar zuciya sauke, ganin ba sa nan kuma ko ina shiru, alamun suna yin bacci. Da sauri ya je ya rufe ƙofar babban falon tare da addu'a. Kana ya kashe duk kayan wutan falon ya wuce falon Aisha. A hankali yake taku wai saboda kada Ummi ta ji shi. Sadaf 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 yake ɗaga kafafun shi har ya isa ƙofar bedroom ɗin Aisha. Hannun shi ya sa a hankali ya murɗa handle ɗin. Ajiyar zuciya kuma sauƙi jin ɗakin a buɗe ne, ga kuma wani masifaffen ƙamshi da ya shaƙa. Ƙamshin turaren da take amfani da shi idan za ta kwanta. Ƙamshin ya ƙara hautsina masa tunani. Can ya hango ta bisa gadon tana riƙe da waya, ta ba a ƙofar shigowa baya. Sai dariya take, sam ba ta ji motsin buɗe ƙofar ba bare shigowarsa. Cibiyoyinta ya zuba wa ido saboda a bayyane suke a fili. Dogon numfashi yana tare da ƙarasa kusa da ita.
A hankali ya hau bisa gadon tare da sa hannunsa ya rungumo ta a hankali. Wani irin juyowa ta yi cikin tsoro da zazzaro idanu, ta buɗe baki da ƙarfi tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ƙarshe addu'ar da ƙarfi tare da kyarma tana kuma juyowa. Da sauri ya sa tafin hannun shi na dama ya kife bakinta cikin tsoron kada ta kunyata shi, ɗan rankwafo kanta tare da cewa, "A don Allah ki yi shiru ki natsu, ni ne." Wuki-wuki ta yi da idanunta, sai jujjuya ƙwayar idanun take yi tare da sauke dogon numfashi. Sai kuma ta yi shiru tana kallon kyakkyawar fuskarsa da ya matso da ita kusa da tata fuskar. A hankali ta lumshe idanunta, jin ya cusa kanshi cikin tsakankanin wuyanta da kafaɗarta. Hancin shi ya manna bisa fatar wuyanta. Idon shi ya lumshe tare da shakan daddaɗan ƙamshin jikinta. A hankali ta sa hannunta ta jawo wayarta da ke kan filanta, wanda take jiyo muryar Rafi'a na cewa, "Hello, hello Shatu, lafiya kuwa? Me ke faruwa ne?" Saboda ita Rafi'a bata ji maganar Sheikh ba saboda a hankali ya maganar. Cikin sanyi ta dan makale kafaɗan ta, jin ya sa harshen sa yana nasar kunnenta. Cikin daburcewar murya ta ce wa Rafi'a, a a ba komai fa, ina jin ki." Ta ƙarshe maganar tana gyara kwanciyarta. Shi kuwa Sheikh cikin wani irin baƙon yanayi da baƙon murya ce, "Hirar mai kike yi da tsakiyar dare, ke da waye?" Cikin sanyi ta ce, "Rafi'a ce." Bai ce komai ba, sai hannun shi yasa ya jawo wayar, katse kiran yayi, kana ya cilla wayar kan bedside drawer. Rankwafowa kanta yayi sosai, ya zama bayanta na manne da kirjinsa.
A hankali ya cusa hannun shi cikin rigarta, hancin shi ya ɗan goga a haɓarta. Kana ya saita bakin shi cikin kunnenta, a hankali ya fesa mata sansanyar iskar bakin shi. Yar haka ta ji duk tsigar jikinta ya tashi, wata fitinanniyar kasala ta rufe ta. Limshe idanunta ta a hankali saboda wani irin sanyi da ta ji tafin hannunta da ke fatar jikinta. Tafin hannun shi da ke fatar jikinta. A hankali yake shafa cikinta tare da zira yatsan shi cikin hudar cibiyarta. Murya can ƙasa cikin maƙoshi ce, "Aish." Ya ɗan ja sunan da yanda ta ji ya yi ƙasa da tafin hannun shi yana cusa hannun cikin pant ɗinta ya sa ta yin wani narkakken numfashi tare da cewa, "Um." Ƙarfar shi ya ɗora kan nata sawun, kana murya a narke ya ce, "Ya ciwon ciki, ya ciwon ki?" Jikinta na tsima jin ya cusa hannunsa kan mararta yana shafa a hankali ya sa cikin tsoro ta ce, "Yana nan bai warke ba." Ta yi magana a nufinta zai bar abin da yake yi, ga mamakinta sai ta je yana cewa, "Oh sorry, bari yanzu in duba miki shi in sa miki magani, kin ji ko?" Ya ƙarashe magana ya juyo ta rigingine. Kana ya sa hannun shi ya fara murza pant ɗinta ƙasa. Da sauri ta riƙo hannun shi tare da yarfa hannunta ɗaya, cikin tsoro ta ce, "A'a, ka bari zai warke da kanshi." Jin yadda jikinta ke karkarwa ne ya sa shi zaro hannun shi. Mayatattun idanun shi da ke tsume da fitinar sha'awar ya watsa mata cikin nata, wanda su kuma tsoro ya bayyana cikin su. Harshen sai ya ɗan zaro, kana a hankali ya sunkuyo kanta, tattausan lips ɗinta ya lasa tare da cusa hannun shi cikin rigarta ya yi sama da su. Da sauri ta sa hannu ta riƙe damatsan hannunsa tare da yin zillo ta bankaro ƙirjinta sama, jin yadda ya cafko cibilankenta ya yi musu wani irin gigitaccen kamu tare da furta wani sauti mai haɗi da kiran sunanta. Aish, cikin wani irin kasala da ya sakar mata sabida kiran sunanta da ya yi a haka cikin kunnenta ya sa ta kiran shi a raunane, "Ya Sheik." Bakin shi ya manna kan nata, madadin ya amsa mata wani irin masifaffen kamu wa harshenta, wanda sai da ta yi zillu ta sa hannunta duka biyun ta rungume shi gamgam a jikinta. Allah ya sani ya Shek ya iya kiss da kiss da yake iya gigita ta. Shi kuwa Shek wani irin tsotson tomtom ya fara yi mata, yayin da gaba ɗaya jikin shi ke tsuma, abin ya haɗan masa biyu, ga masifaffen feeling da yake ji, ga zazzafan zazzaɓin da ya rufe shi. Kana ga shauƙin jin wani irin sihirtaccen runguma da Aish ta yi mashi, wanda sai da ya ji Jabir ɗinsa ta miƙe ta yi sama. Cikin rawan jikin ya zaro harshen sa, kana ya juyo ta rigingine. Jiki na rawa ya sa hannun shi ya kwance igiyoyin da ke sarƙafe gaban rigar baccin nata. Ido ta zuba mashi ganin yadda jikin shi ke rawa. Ta kasa ko da motsi saboda ya gama kashe mata jiki. Jiki na rawa ya zare rigar ya cilla ta gefe, a hankali ta wani irin miƙa mai cike da ma'anoni. Lokacin da ta ji ya manna bakin shi kan cibilanken ɗinta, kana hannun shi ɗaya kuma ya ci gaba da murza pant ɗinta ya sa yana ƙasa da shi. Cikin wata irin fitinanniyar murya mafi rauni da daidaicewa ta ce, Ya Sheik hai." Kai, wani al'amari sai su. Haka ya ja mata wani dogon numfashi tare da cilla pant ɗinta gefe. Ita kuwa Aisha ya tsinta ta cusa cikin sumar kanshi tare da rumtse idanunta, jin yadda yake lailaye mata kan cibilankenta harshensa karkarkar, hakan jikinsa ke rawa. Cikin kiɗima ya janye kansa daga gare ta. Jiki na rawa ya zare rigar shi ya cilla ta can ƙasa lungun gado. Tallabo ta ya yi jikin shi gaba ɗaya, gyara mata kwanciyar ta ya bisa tsakiyar gadon. Da sauri ya ɗan ware sawayenta. Tsakiyar sawayenta ya zauna tare da rankwafowa har zuwa kan cikinta. Harshen sai ya zira cikin hudar cibiyarta ya rinƙa yi mata wani irin masifaffen abu da ya sa ta cilla wani ɗan nakasasshen sauti mai haɗe da fitan numfashin kiɗima. Hannun shi kuma duka biyun suna bisa ƙirjinta, wani irin shafa yake yi wa cibilanke ɗinta tare da lailaye su. Haka yasa ta buɗe bakinta a hankali, murya can ƙasa kamar mai yin raɗa take cewa, "Ya Sheik Hamma Jabir, ya Sheik." Da sauri ya maida kan shi duniyarta. Wani irin zillo ta tare da sai wani irin miƙa, kana ta buɗe kyakkyawan sawunta.
Jin ya zira harshen sa cikin fifi ɗinta karkar haka take jin lahirin jikinta na karkarwa. Wani irin masifaffen kuma azababban abu take ji mai matuƙar daɗi da gigita. Ƙololuwarta yana game dukkan jikinta da jininta. Hannunta ta cusa cikin sumar kanshi ta yamutsa suman. Shi kuwa Shek hannun shi ya sa bisa cikin tanan ƙasa kusa da mara ta ya ɗan danne ta, ya ɗan danne ta. Fahimtar zillewa take son ta yi. Da ɗan ƙarfi take fidda numfashin gigita. Au ai ya Shek! Wani irin gigitaccen tsalle ta yi tare da faɗawa jikin shi. Ta rungume shi gam a jikin shi saboda Shek yana gab da haukata ta. Shi kuwa jin yadda ta afka jikin shi ne yasa shi tashi zaune jiki na rawa. Hannun shi yasa cikin gajeren wandon shi Jabir ɗinsa da ke barazanar tsinkewa ya kamo da ƙarfi ya fito da shi. Ya cusa mata cikin tafin hannunta karkar haka duk suka fara karkarwa. Gaba ɗaya da jikinta rawa yake ba za iya yake yi ba za ta iya mashi komai ba. Ita kuwa Aisha jin Jabir ɗinsa a tafin hannunta yasa ta kuma gigicewa jikinta ta fara janyewa tana jujjuya mishi kai. Da sauri ya riƙo ta, ware sawun shi ya ajiye ta tsakiyar shi, sai kuma ya sa hannun shi ya ture ta ta faɗa ta baya ta kwanta. A hankali cikin rawan murya kamar mai kuka yake cewa Aish. Cikin yarfa hannu ta ce, Hamma Jabir, ka yi haƙuri, ban warke ba, ciwon bai warke ba. Hannun shi yasa ya shafo fifi ɗinta da ya ga tana tsiyaya. A hankali ya hauro kanta cikin rawan jiki ya kusanto Jabir ɗinsa da shatinta. Da azaban ƙarfi ta rumtse idanunta tare da buɗe baki ta ce, wash wash Allah na ya Shek, zafi. Daidai lokacin kuma ta ji ya kuma ziyartar jikinta gare ta jikin shi gare ta. Da ƙarfi ta yarfa hannunta tare da sakin ƙara ta buɗe sawunta wai ko za ta ji sassaucin zafin karɓar baƙuncinsa a karo na biyu. Murya na rawa ta ce, wayyo Allah, wayyo ummi na, ya Shek, zafi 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 zafi. Cikin gurnani da kasa controlling ɗin kansa da muryarsa ya ce, wash Aish. Daidai lokacin kuma Ummi ta tashi daga bacci dan fitsarin da ya matsa mata a lokacin ta miƙe zaune. Can ɗakin Shatu kuwa cikin rauni da zafin da take ɗan ji take jujjuya kanta tare da tafin hannunta. Ta damƙi damatsan hannunsa tana mai jujjuya kai take kuka mai cike da raki da shagwaɓa take cewa, ya Shek, zafi, zan mutu. Can sama ya ji kalmar tata ta ƙarshe wacce ta daki ƙahon zuciyar shi. Cikin rawan murya ta ji yana cewa, no Aish, ba za ki mutu ba. Kuntin ba'adu jasadi ya Aish. Kai take ta jujjuyawa, hawayen raki na tsiyaya. Babu gaggautawa murya a shagwaɓe ta kuma cewa, ya Shek, zafi, na gaji, wayyo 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 zafi. Wani irin kwakumaye mata wanda ya sa ta yin ihu mai ɗan ƙarfi, wayyo o ummi na, zai yaga ni. Ba fa ya jinta zuwa yanzu saboda ya tafi duniyar da Hamma Sef ya je kurumtarsa ta warke da gurguntakarsa a nakasa ba kasa ba ce. Ya je duniyar da ta Faransa Hamma takwaransa Hamma da ta Faransa Hamma Haidar zama Balarabe Badrawo. Ya je duniyar da ta sa Hamma Yusuf ya ce in yayi shiru bai yi ihu ba daɗi zai kwakume shi a ciki ya kashe shi. Hukuncin Allah kenan. Wani irin gurnani da surutai yake yi tamkar ba Shek mai libga libga libgan alkyabba ba. Wani irin masifaffen ƙara ta sa lokacin da ta je na wani irin zabura da kamar doki. Gaba ɗaya ya jigata ta. Kuka ta fara yi sosai tana yi tana yarfa hannu tare da ture ƙirjinsa. Ƙanƙame ta yi tare da manne ta a ƙirjinsa da ƙarfin masifa sabida wani irin azababban masifaffen daɗi da yake ji yana gab da sumar da shi. In ya ci gaba da rufe bakinsa cikin rawan murya da karkarwa ya fara cewa, subhanallahi alhamdulillahi la hawla wala quwwata illa billahi alazim, jazakallahu khairan ya Aish, kuntil lagami ya Aish, laysa li misliki abadan, jazakallahu ilman wa fikran wa yattaqi Allahu jami'an. Ummi kuwa cike da tsoro ta miƙe tsaye jiyo kamar muryar Aisha tana kuka da surutai. Jiki na rawa ta lalubo kallabinta kana ta sauko kan gadon. Shi kuwa Shek Gaba ɗaya ya gigice, sai Larabci yake bugawa da tasbihai tamkar a bakin masallaci yake a tsaye. Ita kuwa Shat sosai take zuba taɓara da raki da zallar shagwaɓa da kukan zafin da take ji. Cikin wani irin gamsuwa mai cike da jin daɗi ya mirgina gefenta ya kwanta lokacin da ya gama zazzage mata yayyafin shi. Jawo ta ya jikin shi ya rungume ta tsam, cikin mai da numfashi ya sa hannun shi yana shafa kanta zuwa bayanta tare da cewa, "Afwan ya Ash, ki haƙuri, daina kuka, kin ji ko? Baɗɗan ummi na, na barki haka." Cikin shagwaɓa ta fara tumurmushe da bubbuga kafa, still har yanzu kuka take yi don gaskiya ta ji azaba. Kuma har yanzu ji take yi kamar Jabir ɗinsa na cikin jikinta saboda wani irin zogi da raɗaɗi da wurin ke mata. Cikin kuka da raki da ɗan ɗaga murya ta ce, "Oh he, wayyo ummi na, zafi zai yaga ni ummi." Wani irin yalwataccen murmushi mai cike da zallar jin daɗi yayi tare da cewa, "Ki haƙuri, na tuba, kada ki haɗa ni da ummin ki, ba zan yaga ki ba, kin ji ko baɗan ummi?" Cikin ɗaga murya ta ɗan da ɗan bubbuge shi ta ce, "Wallahi sai na faɗa wa ummi na kai mini mugunta, wayyo ummi na." Daidai lokacin kuma Ummi ta fito daga ɗakin ta da sauri ta nufo bakin ƙofar ɗakin Shatin. Shi kuwa Shek cikin tsoron kada ta jawo hankalin ummin gare su ya ɗan sake ta tare da jawo gajeren wandon shi ya fara zirawa yana cewa, "Dan Allah kar ki tara mini jama'ar masarautar Joda. Kin ga haka kika ta yi last time ma Ummi ta ji mu, kafin ma in je masallaci ta kira Ummi Ami Gimbiya Aminatu ta gaya mata, ita kuwa ta ga tsaffin sa'idan nan tun a masallaci suke ta mini kallon tuhuma kamar ba matata na raba ba." Manna kanta ta yi da filan tare da zuba mishi ido kana da ƙarfi cikin salon tsokana da raki ta ce, "Sai na gaya ma Ummi." Ta yi magana cikin son ganin ya zai yi. Ai kuwa cikin tsananin tsoro ido zaro idanu ya kalle ta, sai kuma ya juya da sauri ya nufi ƙofar fita yana cewa, "Ni na tafi, bari in bar miki ɗakin ki tunda kunyata ni kike sanyi." Ya ƙarshe magana yana fita. Ita kuwa Aisha haka nan ta ji murmushi ya subuce mata. Shi kuwa Shek da sauri ya fita kan shi sunkuye yana gyara zaman Jabir ɗinsa cikin wandon. Ya zo tsakiyar falon kenan Ummi ma ta fito ta iso. Cikin wani irin azababban kunya mai tsanani ya juya da tsananin sauri ya fuskanci ɗakin Aisha. Gaba ɗaya jikin shi karkarwa yake don wata irin fitinanniyar kunya da ta rufe shi. Ita kuwa Ummi wani irin azababban sauri ta juya a 70 ta nufi komawa ɗakinta. Shi kuwa Shek gani yake yi baya sauri, hakan ne yasa ya haɗa da sassarfa. Yana shiga ya maida ƙofar gif ya rufe. Da sauri Aisha ta ɗago kanta ta kalle shi, da sauri ta ce, "Lafiya?" Ganin yadda jikinsa ke kyarma. Bakin gadon ya zo ya zauna, hannun shi ya sa duka biyu ya dafa kanshi, cikin muryar gaskiya da gaskiya cike da kunya ya ce, "Aish, da wani idan zan kalli Ummi? Aish, kin sa ta gani daga ni sai gajeren wandon nan a siffar da ke kaɗai ce kika dace da ki ganni da ita duk duniya. Aish, kin jawo ta fito da wannan rakin naki da kukan banza." Sai kuma ya juyo gare ta jin tana magana cikin shagwaba. Cikin sanyi ta ce, "To ai zafi na ji, shi yasa ne ihu." Cikin takaici ce, "Ai a haka za mu tabbata kenan, duk sadda zan kusance ki sai kin yi mini ta yi mini ihu kina tara mini jama'ar gari." Bakinta ta ɗan tura kana ta koma ta kwanta. Shi kuwa Shek miƙewa ya shiga bathroom ɗinta. Umi kuwa a fitsari da a yi fitsarin da bata yi ba kenan saboda wata irin fitinanniyar kunyar Shek ɗin da ta rufe ta. Dukunkunewa ta yi cikin bargonta tana tunanin tsawon shekaru 25 kenan rabanta da ta gan shi da gajeren wando. O ni Zainabu, me ya kai ni fita gidan mata da miji? Gashi na je na sa yaro jin kunya da matarsa, ashe shi yasa yake ta zirga-zirga da kora su Jalal da Jabir. Ka yafe mani, mun shiga lokacinka. Haka ta ta surutu har bacci ya kuma kwashe ta. A Ummi, Allah ya taimaka kake tsarin kwanci. Shi kuwa Shek yana shiga yayi wankan, tawul ɗinta ya ɗauro gani ya gani a ciki ya ɗaura. Kana ya fito ya kalle ta cikin alamun tausasawa ya ce, "Tashi ki je ki wankan, na haɗa miki ruwan ɗumi." Cikin sanyi ta ce, "To, ka tafi tukun." Kan shi ya gyaɗa kana ya fita da sassarfa ya koma side ɗinsa. Ita kuwa Aisha a hankali ta miƙe ta shiga bedroom, ruwan ɗumi da ya haɗa mata ta shiga ta zauna. Bayan ta kammala ta yi wanka sana ta fito, riga kawai ta saka ta koma ta kwanta tana ta numfashin gajiya, a take ta yi bacci.
To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan wuraren, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.